To, duk sanda rana bai kai wannan manzila ba, yana a mataki na farko, wani ya sha ruwa ga azumi, lalle hakika ya zo ranar kiyama zai yi wa Allah bayanin wanda ya sa shi shan ruwa a wannan lokaci, wanda ya ce mai ya gaggauta a wannan lokaci, zai faɗi ma Allah waye. Domin Allah ya sa ibada, ibada kuma shari'a, shari'a na Allah irin wa'ina ibadu tauqifiyya ne, Allah ya faɗi yadda za a yi. Shine summa atimmu siyama ila layli, Allah ya ce ba ila gurubi ba. Gurubin ma ba guda ba ne, kuma abin haɗari sai ka sha ruwa tun gurubi na farko. Tun a gurubi na farko ka sha ruwa, shine babban haɗarin. Wanda ya sama ga awa 10 da azumi, amma tsokin jira na minti 20 da wani abu daga wancan faɗuwan ranan, daga wancan faɗuwan ranan nasu na shan ruwa, jiran gayan sa fice minti 20 da wani abu. Amma mu'sif, saboda abin yayi daidai da son rai, azumin kaman tilas ya kama musu, ana halamniya, kowa gani riƙe da moɗa, mala abun zakunya, ka kan mutum da katon geme ya riƙe wani katon kofi, yana ya buɗe wasu manyan ido yana kallon rana tana rangatsa sai ya sha.
Wannan haske na menene? Dama ba ina magana akan cewa ko ba za a yi sallah ba ne, ko za a yi sallah, ko ba za a sha ruwa ba ne, ko za a sha ruwa, ko ba za a yi wani abu, ko za a yi, a'a, ba wannan nake magana ba. Hasken ne nake tambaya da yake fitowa na menene wannan hasken bayan rana ta faɗi, wannan ƙwallon rana ta faɗi, wannan hasken na gari na menene shi? Ni tambaya na kenan. Ina ganin in malamin nawa bai ji amsan nawa sosai ba ne, da Allah a samu wani ya taimaka ya yi bayani yadda malam zai gane, kasancewan ba mamaki bai fahimci Hausa na ba ne. Malam, ina maka fata alkhairi, da fatan kuma Allah ƙara mana ilimi da gaba ɗaya da ku da dukkan sauran malaman mu gaba ɗaya. Mun gode.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. Godiya da yabo ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya bani daman zaunawa domin in karanta wannan ɗan takaitaccen bahasi wanda zai karɓa ko kuma ya fayyace a yaushe ne faɗuwan rana da lokacin da ya kamata mai azumi ya sha ruwa. Da gaske karatu ne da ya kamata a ce in yi tun kafin shigowar Ramadan, amma sha'ani na kasawa irin na ɗan adam ban iya yin haka ba. Har aka yi tsarkaɗin ita wannan as'ila ɗin, na ji shefanin malamai suna ta fafatawa a ciki, kuma ban tsoma bakina a ciki ba, saboda na san cewa ina da wa'insu zarata, so da yawa wa'insu tambayoyi ina so a isan mini daga gare su, amma sai hakan ya zama bai samu ba, domin bana da haufi daga wa'inda nake tafiya tare da su. To abun da ya ƙara ja hankali na kan wannan mas'ala, tambayan da ɗan uwa Malam Abdulhamid Garba Zaria ya yi. Dama a wani jawabai na, na taɓa faɗa cewa tambayoyin Malam Abdulhamid Garba na musamman ne. Sai wani Aka yi kawo magana akan lokacin da ahli sunna wal jama'a ke shan ruwa. Aka yi magana ma a wannan lokaci fa akwai haske, har ma ana tsinkan kowa da komi. Sai Malam Abdulhamid ya kawo wata tambaya mai haɗari ta bani dariya. Yake tambayan wani shehin malami ya amsa mai wannan hasken, hasken me? Fatalakka anil jawab. Wannan yasa na yi mubara wa wannan tambaya, irwa'an li ghalili shaihina man Malam Abdulhamid Garba. Na yi mubara da wannan tambayan dai in koyar da kishirwan Malam Abdulhamid Garba a wannan tambayan da ya nace, wadda duk na tune da ya tambayan sai da yin dariya. In na tune da ake kauce ma amsa mai tambayan, abun sai ya bani dariya. Bai taɓa zo min a hankali ba in tambayi wani basalafi hasken nan na miye. To abin ya bani dariya sosai gaske. Na'am, a wannan duniya namu muna da haske ƙwara biyu ne. Duk wani haske da za mu gani a cikin wannan ƙwallon duniyar namu, ko ma dai hasken nan na rana ne ko na wata ne. To ina ganin tambayan Malam Abdulhamid basiɗiya ce, dole wannan hasken na lokacin shan ruwa ya zama ko dai farin wata ne ko hasken rana ne. Idan ka ce muna farin wata ne, to kuma sai mu ce maka ka tsallake iyaka. Amma idan ka ce muna hasken rana ne, shine maɗalubi. To amma kuma ba za a iya ganin hakan ba. Wannan shine abin da ya bani dariya, kuma na tausaya ma irin wannan al'umma da take bautan Allah da son rai. Duk da nassoshi na Alƙur'ani da suke nuni akan yaushe ne ya kamata a sha ruwa, duk da ruwayoyi na duniya ahli sunna tukuna da suke nuna a shigowan dare ne ake shan ruwa. To amma wannan al'umma ɗin, kamar yadda kuka sani a wasu karatukanmu muna tabbatarwa cewa al'umman nan fa ta daɗe da barin haƙiƙanin addinin da Allah ce ta yi. Ta riga ta kama maganganun wasu malamai da wa'insu sahabbai. Wani abu da ya ƙara bani tausayi, lokacin da na ji wani shehin malami na tahalilin lokaci na isha'i ko na magariba ne da shafaƙi da wani ja na yamma, na ƙara jin kaman arabi ya sauka a kaina. Domin wannan ya nuna mini ashe da yawa-yawa wata al'umma tana bisa turhati ne, ba ta san haƙiƙanin hatta da lokacin sallah ba su sani ba, amma sun kutsa suna wa'insu maganganu na daban. Babu wanda ya tafi akan haƙiƙanin lokacin magariba daga jan yamma ne ko isha'i. A'a, ana gane lokacin magariba ne daga ja na gabas. A lokacin da kaskan rana ya faɗi an ufuqil khassi, a wannan lokaci za a samu wani ja a gabas, za a samu wani ja mafi yawa a yamma. Na yamman ba shi ake la'akari ba, na gabas ake lura da shi. Wannan jan da ke da kwai a gabas shine lokacin magariba. Idan ya ɓata, to lokacin magariba ya yi, baya shige minti 5, baya shige minti 5. Idan ka ƙare magariba wannan jan na gabas bai ɓace ba, baka da magariba, lokacin magariba bai yi ba. Sai muka ji maluman nan, wayannan manyan shefannin suna tahalilin lokacin sallah da wannan jan na yamma. Na ci Allah ya ji kan addinin musulunci idan waɗanda ke kare shi haka suke. To ala ayyi halin, tambayan nan ba ni aka wa ba, amma kasantuwan na ga cewa waɗanda aka wa tambayan ba za su iya ansa tambayan ba. Eh, ba za su iya ansa tambayan ba, domin faqidu shay'i la yu'dihi, wanda baya da abu baya iya ba da shi. Wannan ne yasa nake ɗan kakkau kakkau da tanazul da kowa. Ba zai yiwu ba, wani albarkacin Google ne ma iya magana, in ba dan darajan Google ba bai isa ce komai ba a cikin addinin nan namu.
To, mutum ya zama ka wahala, ka yi bahasoshi daban-daban. Waɗansu bahasoshin, alhamdulillah, godiya nake ma Allah, ya sanan da ni fannonin da ba na iya faɗa, sai dai in buƙata ya zo ka sani. Amma ba na iya faɗa, ni ba na iya cika baki da sha'ani na ilimi. Ni ina kallon kaina kullum ɗalibi, ina kallon kaina kullum ina da tawaya a duniyar ilimi. Amma alhamdulillah, ina ma Allah godiya, ya sanar da ni fannoni daban-daban na ilimi. Ina ma Allah godiya da wannan, kuma da ya bani wayannan fannonin ya sa na natsu. Na natsu, ina dibin kowa da gashin kai. Sai da nake magana da kai ban ganin ka kai ba kowa ba ne. Duk sanda na tuna wannan a raina nakan ji daɗi, nakan ji cewa Allah ya bani wasu kyaututtuka da yawa, da yawa, da yawa da gaske. Wannan godiya nake ma Allah, ba alfahari nake ba. Ya bani wa'insu fannoni da wani bai taɓa tsammanin ya san su ba duniya asasan, amma suna nan, in buƙata ya kama sai ka ji su, sai in bukatan ta kama muke yi faɗa. To saboda haka sani talaqqo akan faɗa wannan gimar, dan tsammanin akwai in su barade irin su Sheikh Shafi'u, irin su Malam Usman Zaria, irin su Malam Umar Faruk da ire-iren su, waɗanda kowannen su zakin kansa ne, na ɗauka su ƙida mini wannan, amma hakan bai yiwu ba. Wannan ya sa dole sai na shigo saha ɗin. Saboda haka za mu ɗan yi nuni ga abin da maluma na ilmul hai'a suka faɗa na haƙiƙanin faɗuwar rana dan a gane, yawa, dan a gane haƙiƙanin sadda in suke shan ruwa da rana suke shan ruwa. Idan muka lura, za a ga wannan a bisa wannan shafi da na tura na wannan littafi na ulama'ul falak ko ulama'ul ilmul hai'a. Na'am, maluma na ilmul hai'a sun yi magana akan maratibu suqut qursi shams, afwan, akan martabobi, darajojin da ke da kwai na faɗuwan kaskon rana. Ka yi la'akari da kyau a inda ni ɗora bero, za ka lura akwai wata babbar da'ira. Wannan babbar da'ira ulama'ul hai'a ita suke nufi da me? Suna nufinta da kaskon rana ne wanda ke faɗuwa a yamma. Idan ka duba daga damanka, za ga cewa akwai wani ƙaramin da'ira. Wannan ƙaramin da'ira shine al'ard, ƙasa wadda muke rayuwa a cikinta. Za ka ga akwai wani layi daga dab da wannan ƙaramin da'ira, ga wani layi can aka ja a sama. To wannan layin yana nufin shine wanda ake la'akari a kansa. Daga ƙasansa akwai layi biyu. To wancan layin na farko shi ake kira mai ufuqul hassi. Ufuqul hassi almar'i bil aini almujarrada. Shi maluman ilmul hai'a suke ce ma ufuki wanda ake iya gani da ijiya. Misali, kenan ka ɗauki kanka yanzu a cikin ƙaramar da'ira, sai ka kalli waccan babbar da'ira a matsayin rana. To sadda ka duba kana a ƙaramar da'ira, to ka ɗauki layi na sama, ba biyu ba na ƙasa, ka ɗauki layi na sama, shine abin da in ka kalla idonka zai hango. To sadda ka duba, to za ka tarar da cewa a daidai wannan lokaci rana tana a matsayi na darajanta na farko, martabanta na farko na faɗuwa na ufqul hassi almar'i a gun malumma na ilmul hai'a. Don haka kenan za ka ga cewa layi na farko shine abin da idonka zai iya hangowa a rana. Kenan a ƙasa akwai wani layi biyu wanda ke nuna cewa bata da faɗuwa ba. To wannan shi ake kira faɗuwan rana. Shi a faɗuwar rana. Sanda ka kalle ta, na'am, akwai wani ɗan alama, wannan ja da kake gani rana ce. Tana a abin da ake kira ufqul hassi, abin da maluma hai'a ke kira ufqul hassi. Don haka sai ya zama cewa ashe rana a wannan lokaci bata ida faɗuwa ba. Don haka hasken ta har yanzu yana nan, wanda shine hasken da Malam Abdulhamid ke tambaya kasa bashi ansa. Na miye, Malam Abdulhamid, hasken rana ne?
Abin da ke tambaya, hasken hasken miye? Mala Abdulhamid Garba, hasken hasken rana ne, in ji ulama'ul hai'a. Mu lura da wannan. Wannan shine ainihin faduwan kaskon rana an ufuqil me an ufuqil mar'i ko an ufuqil hasi. Duk ana faɗa a gurin ulama'u ilmul hay'a, suna faɗan wannan, maluman falaki suna faɗin haka. Faɗuwan rana na farko wanda ahli sunna ke kiran sallah su sha ruwa a wannan ranan, a wannan lokaci rana bai faɗi ba. Kuma za mu kawo dalilan da malamai suka ba da na tabbas rana ba ta faɗi ba. Za mu zo da dalilai wanda zai nuna haka. To ina fatan an gane wannan zane ko martaba ta farko ta faɗuwan kaskon rana, wanda yake nuna ashe sanda aka ce rana ya faɗi, sai ganin wannan ja, shi ake kira ufqul khassi, wanda kaka aiki da layi na sama kenan. Julluɗinta kusan kaso 3/4 na rana ya riga ya lumi, amma akwai wani layi biyu da suka saura baka ganin su, amma na ukun shi kake gani. A kiyaye, akwai layi biyu da suka rage cikin layuka uku da ana iya ganin ta akan su, amma kai baka iya ganin su. Wanda ya taka wani abu zai iya hango na daga gwargwadon abin da ya taka, ko ya gano na biyu a ƙasar layi, ko ya gano na uku a ƙasar layi inda zai hau bene. Amma in kana kan ƙasa, to kawai akan layi na farko na sama shi zaka gani. A wannan lokaci ne ahli sunna ke shan ruwa, rana bata riga ta faɗi ba. To saboda haka a lokacin da rana take a wancan hali, haske ke da kwai, kamar da Abdulhamid Garba yake faɗa, akwai haske ne. Kuma in ka duba sama, gabas da yamma ba ja, don dama ranan bai faɗi ba. Wannan shafaƙin da ake magana bai fara zuwa ba, don ranan na nan. Amma yanzu idan muka lura a wannan foton na biyu ko wannan zane na biyu da na tura, shi ma abin da za ku yi la'akari da shi, ku kalli babbar da'ira. Wannan babbar da'ira ita ce ake kira mai rana, ita ce maluma na ilmul hai'a suke nufi rana ce. Ka kalli ƙaraman da'ira, ita kuma wannan ƙaraman da'ira ka ɗauka kana a cikin wannan ƙaraman da'ira ce al'ard, ƙasan da kake rayuwa a ciki. To yanzu sai ka dubi wa'annan layuka guda uku wa'anda a cikin wancan zane na farko da muka tura, za ka ga layi na farko na sama wanda muka ce shine ufkul khasi, wanda ɗan adam ke gani in yana tsaye a doron ƙasa. Za mu ga cewa shi ya biyo bisa kan layin da'ira babba daidai, amma layi biyu sun ratso da'iran rana. To amma yanzu a wannan foto ku yi la'akari, za ku ga cewa layi na ƙasa ya mai da rana ƙarƙashinsa, layi na biyu na tsakiya da na biyun wanda ɗan adam ke gani ina kan ƙasa sun kauce makaskon rana gaba ɗaya. Wannan shi ake kira ufqul haƙiƙi, faɗuwan rana na haƙiƙa. Mu kiyaye da kyau, ina fata an gane. Ku kalli layukan ƙwara uku wayanda sun ratso doron ƙasa suka tunkare rana. Amma layi a wancan na farko, layi na farko na sama hasi wanda ɗan adam ke gani yana tsaye akan doron ƙasa, za mu yi la'akari da wannan layin shi ya zo bisa dab da zagaye na rana a samanta daidai yayyanka, sai ya bar layi biyu ƙasa sun karatsa rana. Shi muke kira lokacin da ahli sunna suke shan ruwa ufkul hasi, lokacin faɗo rana bai yi ba, gajimare bai fito ba lokacin. Amma ina aka gano ufkul haƙiƙi, faɗo rana na haƙiƙa? Sadda layi na ƙasa ya zama shine ɗan adam yake kalla in ya dubi rana, sai ya zama cewa bai ganin komi daga gare ta, ta riga ta shige a ƙasa, har ma layi biyu ke saman ganin ɗan adam daga rana. Wannan shine mai ufqul haƙiƙi na faɗuwan rana na haƙiƙa. Tana yin haka sai gabas ta yi wani ja, yamma ta bar wani ja mai yawa. To lokacin sallar magariba, ɓacewan ja na gabas, idan rana bata kai wannan manzila ba, ba za ka ga ja ba a gabas, ba za ka ga ja ba a yamma. Kalla, Zaka ga haske ne, wannan hasken nan da suke shan ruwa, wanda Abdulhamid Garba ke tambaya wani irin haske ne, amsa ta gagara. Kuma har wani yanzu yana maganin wasu na da son rai, ya tura tambaya kawai, a kawai hasken rana ne ko hasken wata ne, shikenan, falillahi alhamdu. Amma ana tambaya ka noke hasken miye? To a gurguje haka ulama'ul hai'a suka rassama lokacin faɗuwan rana. To idan haka ya faru, shine abin da ake kira faɗuwan rana na mi? Na haƙiƙa daga ufqil khasi. Yanzu a wannan hali duk abin da zaka taka duniya ba ganin rana. Duk ɗaya ka taka a meke da suna, ka taka wata hasumiya dai ko me, ba za ka ga rana ba, ta riga ta faɗi. A hakan ga to ta nan ne gajimare na shafaƙi zai fito gabas da yamma. Ulama'ul hai'a suka ce idan mutum ya dawo a wannan da'irori, wannan taswira ɗin da aka nuna, a zai ga alaman wata ya bayyana a yamma, domin a wannan lokaci rana ta riga ta kau ba haske, to wata yana iya bullowa, wanda yake nuna ana iya a fara ganin tauraru daga lokacin da wata ya bullo, za a iya hango tauraron Zahara. Shine wanda za ku gani inda za ku bi wannan layi, shi ko wanda ya ratso da'ira, za ku ga akwai wani alaman fitila ga yanan, duk da ban aza mai bero ba, na hangi, na nuni ne a bisa ga duhu. To amma akwai wani daga nan ka zo daga hagu, in ka dubo wajen da'ira daga zanen da ya ratso wannan taswira din, za ga akwai wani fitila. Wannan shine wata. To a wannan lokaci wata yake fitowa, a wannan lokaci taurari suke dan fara fitowa. Wannan ne lokacin zaka fara ganin shafaƙi a sama. In kun duba za ku ga akwai wani layi biyu, wannan layi na sama wanda yake bai da duhu ƙwarai, ga wani na a ƙasa wanda yake duhu sosai. Hakan duhu ya fara sauka a bisa doron ƙasa inda ɗan adam yake raye, amma a sararin samaniya akwai sauran haske na shafaƙi. Wannan ya nuna cewa duhu ya riga sauko doron ƙasa, amma bai riga ya game sararin samaniya barin tarma musu da bajewa. Maluman hai'a haka suka bambanta faɗuwan rana, wanda kuma alhamdulillah tun da dai malam zai iya yadda da ilmul hai'a ko da bai san shi ba, zai yadda da shi, ya cewa akwai maluma na astronomy waɗanda suke maganganu akan irin wayannan abubuwa. To alhamdulillah, muna ma Allah subhanahu wataala godiya da Allah bai haramta muna wannan ilimin ba. Godiya muke ma Allah subhanahu wataala. To saboda haka wannan shine halayen da ake ɗauka. To a lokacin da duniyar mu ta zamo haka, a wannan foton na uku, wannan sura na uku, shine lokacin da ya kamata a ce magariba ta yi takwana lokacin magariba, domin daga magariba zuwa shan ruwa ana buƙatan kamar misalin minti 12 ne zuwa minti 15. Duk hayaniyan nan da ake, wa'annan lokutan shine abin da ake buƙata. Daga minti 12 ne daga sadda rana ta yi ta faɗi an ufuqil haqiqi, to ana buƙatar minti 12 zuwa minti 15 su ne abin matsalob a yi sallar magariba. To dusan da rana bai yi kai wannan manzila ba, yana a mataki na farko, wani ya sha ruwa ga azumi, lalle hakika ya zo ranar kiyama zai yi wa Allah bayanin wanda ya sashi shan ruwa a wannan lokaci, wanda ya ce mai ya gaggauta a wannan lokaci, zai faɗi ma Allah waye. Domin Allah ya sa ibada, ibada kuma shari'a, shari'a na Allah irin wa'ina ibadu tawqifiyya ne, Allah ya faɗi yadda za a yi. Shine summa atimmu siyama ila layli, Allah ya ce ba ila gurubi ba. Gurubin ma ba guda ba ne, kuma abin hadari sai ka sha ruwa tun gurubi na farko. Tun a gurubi na farko ka sha ruwa, shine babban hadarin. Wanda ya sama ga awa 10 da azumi, amma tsokin jira na minti 20 da wani abu daga wancan faɗuwan ranan, daga wancan faɗuwan ranan nasu na shan ruwa, jiran gayan sa fice minti 20 da wani abu. Amma mu'sif, saboda abin yayi daidai da son rai, azumin kaman tilas ya kama musu.
Ana halamniya, kowa gani riƙe da moɗa, mala abun zakunya, ka ga mutum da ƙaton geme ya riƙe wani ƙaton kofi, yana ya buɗe wasu manyan ido yana kallon rana tana rangatsa sai ya sha. Wannan ya tuna man wani abu, wata kissa. Aka ce wata rana ana tafiya da malam, yana tafiya, yana tafiya shi da ɗalibansa, malam sai ya wahala. Sai malam ya yi musu dubara ya sauka da su ta gangare. Sai aka ce Albani suka ji alaji kan malam rana ta faɗi, ce to a sha ruwa a gaggauta. Sai kawai aka sha ruwa. Ana shan ruwa, ana tafiya, ana tafiya, can wani ɗalibi yana daga baya sai bisa rashin sani ya zame sai koma bisa tudu yana tafiya. Sai ce Alaji ga malam, na'am. Ya ce wallahi ga rana ce, ce gangaro gangaro. Ya ce kwa hau tudu, azumin shi ya kare. To shi ahalin sunna ke yi. Bayan da muka ji wancan martabobi, matsayi, darajoji ƙwara uku na faɗuwan rana, to bari mu ji me ulama'ul hay'a wal falak suka faɗa akan abubuwan da ya kama yanda an yi ana iya hango rana a bayan da ta yi faɗuwa na lokacin da ahalin sunna suke shan ruwa. Ulama'ul hay'a, a bisa wannan zanen da na aika, za ku ga akwai wani ƙaramar da'ira daga dama baka, ita ake kira al'ard, ka ɗauka duniya da kake rayuwa a cikinta ne. A hagu akwai wani babban da'ira, wannan babban da'ira ita ake kira rana, ka ɗauka rana ce yadda za a iya hango ta daga duniya da kake rayuwa. Ulama'ul hay'a suke ce, in mun kalli layi guda uku wayanda suka tunkari kaskon rana, za mu ga akwai wani babban layi a red wanda ya gitto daga saman duniyarmu ya kuma ɗebo kaɗan daga rana. Sannan akwai na uku wanda shi ma ya zo ya ɗebo kaɗan saman na ƙasa ɗin. Har yau ga wani can a sama da shi ma ya shigo hasken ya shigo ranar. To me ulama'ul hay'a suke nufi da wannan zanen da suka yi? Suka ce a lokacin da rana ta kai irin gaya ko manzilar da ahli sunna ke shan ruwa irin wannan lokaci, inda mutum zai zo akan kogi, yana misali a bisa gulbi a saman wani abin jirgin ruwa misali, amma ya ɗaga da kwatankwacin metir 4, ma'ana sadda mutum yake bisa kogi a cikin teku, in ji ulama'ul hay'a, ya taka wani abu ko ya hau wani abu wanda tsawon wannan abin yake da tsawon metir 4, suka ce to a haka mutum na iya hango abin da ke metir 100 a gaba. Mu kiyaye wannan. In ka taka, in kana akan jirgin ruwa, sai ka taka wani abun da ke da tsawon metir 4, to yana iya baka daman ka hango metir 100. Idan ka taka wani abu da ke da tsawon metir 12, afuwan, man kana ala irtifa'i 10 metir, duk wanda yake a bisa ga gwargwadon metir 10, metir 10, to ana ga, suka ce yana iya kallon kilometir 12 a gabansa. Wanda ya taka wani abu wanda tsawon wannan abin ya kai metir 100, to yana iya kallo abin da ke da nisan kilometir 36 a gabansa. Wanda ya taka abin a bisa jirgin ruwa, in ka taka wani abu wanda hasumiyan ta kai tsawon metir 100, to za ka iya hango kilometir 110 a gabanka. Da wannan suka ce, ashe sadda rana ta faɗi a lokacin shan ruwan ahli sunna, idan ka taka wani abu wanda yake da metir 10, kana iya hango ta mataki na ɗaya. Ko kuma in ka taka wani abu wanda yake da afuwan, wanda yake da kilo 4, metir 4, kana iya hango ta mataki na ɗaya. In ka taka Wani abu mai tsawon kilometer 10 10, kana iya hango ta a mataki na biyu. In ka taka abin da ke da tsawon metir 100, kana iya hango rana a mataki na uku. Shine abin da ulama hay'a suka tabbatar a kiyasin da suka yi na hangen kaskon rana a lokacin da ta hwaɗe an ubƙil hasi. A wannan lokaci, a waɗannan halaye guda uku, in ka taka irin wani inda akan teku ke, kana iya ganin rana. Idan ka taka abin da ke da tsawon metir 4 ko metir 10 ko metir 100 ko metir 1000, za ka iya hango ta, ko za ka iya hango ta da nisan kilomita 112. Wannan ya nuna ashe sadda ahli sunna ke shan ruwa, rana na nan bata faɗi ba, dan kana ƙasa na benaye ne suka hana ka ganta da itatuwa, su suka hana ka ganta. Rana na nan bata faɗi ba, zamanta. Wanda ya taka yi in wanda wannan abin da ulama ulkhai suka gani zai tabbata lalle ga rana can. To, mi wayansu daga maluma ahli sunna wal jama'a suka faɗa? Domin a ɗabi'ar mu kullum muna dafa guna da ruwan jikinta ne a bisa ka'idan wa shahida shahidun min ahliha. Shaukani ya ce qad ikhtalafa al-ulama'u ba'da ittifaqihim ala anna awwala waqti al-maghrib ghurub shams. Yace maluma sun yi saɓani bayan ittifaqin su da suka yi akan farkon magariba shine faduwan kaskon rana. Sun yi ittifaqi akan farkon a lokacin magariba shine fakuwan rana, amma kuma sai suka saba a cikin wace ina suka saba? Fil alamati allati ya'rifu biha al-ghurub. Maluma sun saba akan da wace alama ake gane faduwan rana. Faqila bi suquti shamsi bi kamilihi, suka ce a'a, wasu suka ce idan rana ta faɗi gaba ɗaya, ya ce wa hadha inna ma yatimu fi sahara, wannan yana faruwa ne a cikin sahara. Wa amma fi umran, amma a birane fala, hakan ba a ganewa. Wa qila, ya ce wasu malamai su ce bi ru'yatil kawakibil layli, a'a, magariba tana yi ne in an ga tauraru na dare. Wa bihi qala qasimiyya. Shaukani ce da wannan ne qasimiyya suka tafi, wa atajju bi qawlihi, suka kafa hujja da faɗansa, hatta tala'u shahidu, haɗin mai shaida ya bullo, wa shahidu mai shaidan annajamu tauraro. Yace a harajahu Muslim wa Nasa'i min hadisi Abi Basratu. Muslim da Nasa'i suka fitar da shi daga hadisin Abi Basra. Yace bal bil inzilami, wasu suka ce a da samun duhu. Wa ilaihi zahaba Zaid bin Ali, ya ce haka Zaid bin Ali ya tahi, wa Abu Hanifa, haka Abu Hanifa ya tafi, wa Shafi'i, haka Shafi'i ya tafi, wa Ahmad bin Isa, haka Ahmad bin Isa ya tafi, wa Abdullah bin Musa, haka Abdullah bin Musa ya tafi, wa Imam Yahya, da Imam Yahya. Yace li hadisin, saboda wani hadisi da aka ce annabin rahama ya ce iza aqbala al-lailu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna faqad aftara as-sa'imu. A duk lokacin da dare ya fuskanto daga nan, a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya nuna gabas ne, wa adabara al-lailu, dare ya juya min hahuna nuna yamma, ya ce faqad aftara as-sa'imu, mai azumi ya ci abinci, ma'ana ya ci abinci. Wannan ne hadisi ya ce muttafaqun alaihi, daga hadisi Ibn Umar da Abdullah bin Abi Aufa da kuma hadisin Jibril na ruwaya Ibn Abbas da lafazi na fasalla bihim hina wajabatu shamsu wa aftara as-sa'imu. Annabi rahama sallallahu alaihi a lokacin Jibril ya bashi sallah, a ruwayan Ibn Abbas ya ce Jibril ya yi musu sallah ne lokacin da rana ta faɗi kuma mai azumi riga ya sha ruwa. Sai da mai azumi ya sha ruwa, rana ta faɗi, a wannan lokaci aka yi musu, Jibril alaihi salam ya ba annabi rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya bashi sallah. Wannan ya nuna abin da wa'insu maluma suka tafi a kansa kenan, sai duhu ya jitto ake yin sallan magariba, ba irin wannan magariba ba ta salafawa da ranar tsaka kana ganin kowa da komi sun halaka al'umma, suna zaran al'umma ga shafaƙi gabas jajadir su sallame sallah.
Istidlali da aya na Alqur'ani, Allah subhanahu.